Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawan sanarwa domin ka ci gaba da samun bidiyo.
Shugaban 'yan Boko Haram ya mutu, ya tafi. Wannan mutuwan Abubakar Shekau is reality, da gaske ne ya mutu. Kuma ku duba ne ku Allah, 'yan ISWAP su ne waɗanda suka je suka mar setin hamma da gyaran kafirai, suka wular da shi. Wato na taɓa yi wa Abubakar Shekau wani wa'azi, kuma ina da yaƙinin ya saurari wa'azin da har yayi wa'insu maganganu a kaina. Yana zagi Adamu Ashaka, bidiyon yana YouTube, Adamu Ashaka ya last kofura ubanka Buratai shine abokin ina ba kai ba da sauransu. Lokacin oga ne yake Chief of Army Staff. Inda a ce ma ya yi amfani da magana na gawar, abin da ya faru da shi yanzu da bai faru da shi ba. Allah ya ce wa kulla shay'in fassalnahu tafsila. Allah ya ce to each and everything we have explained it in detail in the Holy Quran. Allah ya ce nothing we left behind the glorious Quran. Meaning Allah ya ce wallahi mun yi bayani dalla dalla, filla filla a cikin wannan Qur'ani. Wala qad darafna lin nasi fi hadha al-Qur'ani min kulli masal. Allah ya ce la'allahum yatazakkaru. Allah ya ce mun buga kowane irin misali a cikin wannan Qur'ani, mun buga mutane. Wani irin misali Allah ya buga? Idan kai kace zaka zama dan iska, kace zaka zama dan iska a Qur'ani, in ka karanta zaka akwai wanda ya fi ka iskanci. To ka duba ya ƙarshen shi ya kasance. To kai ma fa in kace zaka iskanci na ƙarshen ka zai kasance. Shine kullu shay'in fassalnahu tafsila din kenan. Ko me da ka sani a duniyar nan, Allah ya ce wala mun buga muku misali a Qur'ani nan, babu wani abun da Allah bai buga a Qur'ani ba. To saboda sanin wannan abun, a lokacin da ba Abubakar Shekau shawara da ya amfani da magana na gawar, abun da ya faru da shi kwanan nan da bai faru da shi ba. Ke amfani na ce masa ya tuba, ya miƙa wuya ga gwamnati. Abun nan da yake shi kanshi ya san ba addini ba ne. Na ce ya tuba, Allah zai karɓi tuban shi, dan ba a shiga tsakanin bawa da Allah. Na karanta mar aya ta 53 a surar Zumar: Qul ya ibadiyal ladzi asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Duk Qur'ani babu ayan da Allah ya nuna wa bayin shi soyayya kuma ya nuna musu rahama da son su da rahama irin wannan aya. Kuma babu ayan da Allah ya kira mutanen da ba mutanen kirki ba, ya kira su da bayin shi, ya ce musu nashi ne, wannan ayan ita kadai: Qul ya ibadiyal ladzi asrafu ala anfusihim. Su ne asrafu ala anfusihim? Irin su Abubakar Shekau, mutanen da suka saba, kun yi barna. Allah ya ce to inna Allah yaghfiru dhunuba. Allah ya ce duk girman laifin ka shi Allah zai iya yafe maka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allah yaqbalu taubatal abdi ma lam yugargir. Annabi ya ce Allah yakan karɓi tuban bawa kafin bawa ya zo gargara. Duk laifin da kai, in dai har baka zo gargara baka tuba, to Allah zai karɓa. A lokacin da ISWAP suka yi attacking Abubakar Shekau da gontur wajen 27, ko ya tuba lokacin Allah ba zai saurare shi ba. Amma kafin lokacin fa Allah zai saurare, saboda in ka tuba lokacin zaka irin tuban Fir'auna. Fir'auna ya daɗe yana iskanci, yana kashe yan Bani Isra'ila, yace shi Allah ne. Annabi Musa ya mar addu'a: wa qala Musa rabbana innaka ataita fir'auna mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya rabbana liyudillu an sabili rabbana mis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al-alim. Qala qad ujibat da'watukuma fastaqima wa la tattabi'ani sabila allazina la ya'lamun. Wa jawazna bi bani Isra'ila bara fa'atba'ahum fir'aun wa junuduhum baghyan wa adwa hatta idza raka'ul gharaq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amana bihi banu Isra'ila wa ana minal muslimin. Allah ya ce al'ana wa qad asayta qablu wa kunta minal mufsidin falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka ayatan wa inna kaseeran minan nasi an ayatina. Allah ya ce al'an yau zaka musulunta da kaga mutuwa, to ba ka musuluncin ka ba. To shi yasa musulunci duk laifin da kake, in dai ka tuba lokacin mutuwa bata zo maka ba, to Allah zai yafe maka. To Abubakar Shekau lokacin da ISWAP suka ritsa shi kanshi ya san kashe shi za su yi. To saboda gudun kisan walakancin da za su mar, ya da mun ya mutu. Kun ga ya kashe kanshi kuma ya kashe, ya mutu arne. To amma abun tambaya nan, me yasa lokacin da ake ta kiran Abubakar Shekau malamai suke tamar wa'azi akan ya tuba ya bar wannan abun, kuma ya san bata ne iya bari? Aya ta suratul Yunus, ta wajen ƙarshen suratul Yunus: innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azabal alim. Allah ya ce innal ladina haqqat, Allah ya ce wa'anda kalman azaba ta tabbata a kansu, wa'anda Allah ya riga ya sa su in wuta ne, aka rubuta sunan su a cikin masu tafiya wuta. Allah ya ce walau ja'atuhum kullu ayatin, duk wa'azin da zaka musu, duk hadisin da zaka musu, Allah ya ce ba za su taba yadda ba, za su taba yadda da abin da zaka musu. Saboda mai Allah kawai ya riga sa su in wuta ne. La amla anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in. Allah ya ce ya alƙawari ya cika wutan jahannama da mutane da aljanu.
Wa yawma naqulu li jahannama hal imtala'at, ran da Allah zai ce wuta kin cika, fataqulu wa taqulu hal min mazid, akwai ƙari a kawo. Kun ga wannan shine kuma wala qad zara'na li jahannama kaseeran min al-jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum ayunun la yubsiruna biha wa lahum azanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adallu ulaika humul ghafilun. Kun Allah ya ce wala qad zara'na, Allah ya ce mun halicci wutan jahannama kasiran da yawa min al-jinni, daga aljanu, wal ins, da kuma mutane. Allah ya ce ranar gobe kiyama wuta za su tafi. Saboda me? Allah ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha, saboda sun kinkitar da zukatansu, ba su da mutunci, ba su da imani. Idan ba zuciyar mutum ta kinkishe ba, waye zai iya kama mutum dan adam wanda Allah ya ce wala qad karramna bani adam, ka sa wuka ka yanka shi kamar yadda ake yanka rago, in ba tsabar kinkishewar zuciya ba? Shi yasa Allah ya ce walahum ayunun la yubsiruna, za ku gansu suna da ido kamar mutane, Allah ya ce amma makafi ne, meaning they are spiritually blind, not physically blind. Allah ya ce walahum azanun la yasma'una biha, za ku ga suna da kunnuwa amma kuma kurame ne. Allah ya ce ulaika suna nan kal an'am, kamar dabbobi ulai. Allah ya ce gwanda ma dabbobi a kansu. Me bambanci yan Boko Haram da dabba? Ba su da bambanci da dabbobi. In gobe za ku kuma gwanda dabban, billahi lazi, a kansu. Ba su da bambanci da dabbobi. To saboda wannan dalilin kawai Allah sa su yi wuta ne. Shi yasa sun san akan batan suke. Mai Abubakar Shekau ya san akan bata yake, amma me ya faru? Ba zai iya tuba ba saboda addu'o'i da tsinuwan mutanen da suke kan shi. To dole ne kawai ya mutu ya tafi wannan wutan jahannama. Wannan shine dalilin da ya mutu a me, a cikin wannan yanayin. Sannan kuma is part of Allah tradition. Duk lokacin da ga mutum yana ta iskanci, sai Allah ya mar talala ya bar shi. Saboda me? Allah na so ya mar wani kamu ne, Allah ya barka talala, he ta iskancin shi, wannan iskancin da yake yi din, he ya aza akan daidai yake. Shi ya taɓa faɗan haka, yace ai yana faɗa da gwamnati shekara wajen 10 sha wani, inda ba akan gaskiya suke ba, ada ya kamata yanzu a ce an ci nasara a kansu. Allah ya ce fazarni wa man yukazzibu bi hazal hadisi sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Allah ya ce annabi Muhammadu, ka bar ni da wayanda suke karyata Qur'ani na su ne masu karyata Qur'ani? Ka karanta Qur'ani. Allah ya ce wa man yaqtala mu'minan muta'ammidan fajza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'ana wa a'adda lahu azaban. Allah ya ce duk wanda ya kashe mumini muta'ammidan da gangan, fajza'uhu jahannam, wannan wutan shi jahannama. Ka karanta, ka san fassarar, kuma ka san haka Allah yake nufi, kuma ka je ka ta kashe mumini. Kaga shine fazarni wa man yukazzibu bi hazal hadisi, ka ƙaryata Qur'ani. Inda ka yarda da Qur'ani, da ka karanta ayan da yake da magana da ayan take akai. Min ajal zalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nasa jami'a. Ka karanta ayan, ka san fassarar ta, sannan ka je ka yi kisa. Wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq wa katabna alayhim fiha anna an-nafsa bil nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udhuna bil udhuni. Ku karanta wannan, kun san Allah na nufin kar ku yi kisa, ku je ku ta kisa. Kun karanta ayan, kun san fassarar su. To wannan shine fazarni wa man yukazzibu bi hadzal hadisi. Allah ya ce sanastadrijuhum min haisu la ya'lamun. Allah ya ce wa umli lahum inna kaydi matin. Allah ya ce duk abin da suke Allah ya musu talala ne. Su suna ta wannan abun, Allah ya ta ba su nasara, suna ta sabo, ya ta ba su nasara, he su aza akan daidai suke. Allah ya ce umli lahum inna kaydi matin, amma in Allah ya tashi kama su, Allah zai kama su ta hanyar da ba su taba tsammani ba. Yanzu Abubakar Shekau ya taba tsammani a rayuwar shi a cikin yaran shi wayansu za su balle mar har su zaga su kashe shi? Shi duk tsammanin shi kawai sojoji ko police, gwamnati ne za ta kashe, kullun tunanin shi. Amma shine mun Allah ce zai kama shi ta hanyar da bai yi tsammani ba. Bai taba tsammani a cikin yaran shi wa'insu za su balle su mar tawaye kuma su zagayo su zo su mar kisan walakanci ba. Ɗan ISWAP dukkan su, Albarnawi yaran Abubakar Shekau ne, suka balle daga jikin shi. Bayan sun balle suka mar tawaye, kuma yanzu suka zuwa irin stronger than him, sannan kuma suka dawo duk abin da ya sa Shekau ya tada bom ya mutu da kanshi. Kai ka san ba ƙaramin masifa ya gani ba, saboda wallahi inda sun kama shi ya san kisan da za su mar wanda ya kashe kanshi. Abu Jahil, saboda jahili ne, bai san implication. Kun ga ya kashe kanshi, wannan ya tabbatar wa duniya dan wuta ne, saboda hadisi ne manzo Allah, duk wanda ya kashe kanshi dan wuta ne, ya tabbatar wa duniya. Kun ga shine lokacin da nake mar wancan magana, nake mar misali da mutuwan da Muhammad Yusuf yayi, mai gidan shi ya mutu ko sallatan mashi ba, ya mutuwan walakanci, kar yadda irin wannan mutuwa. Amma kun ga san da yadda yi. Allah ya ce hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Dan adam ya taba zama ya tunani an taba wani lokaci da bashi? Yanzu kun ga yadda kawai a tare, ai an taba yin wani dan iska sunan shi Abubakar Shekau a Maiduguri, wanda yake ta kaza, yake ta kaza, lokacin shi a waje. Allah ya ce walaqad arsalna nuhan ila qaumi falabisa fihim alf sanatin illa 50 ama. Allah ya ce mun tura annabi Nuhu ga mutanen shi, falabisa fihim, ya zauna a cikin su kamsina shekara dubu illa ba hamsin, ya zama shekara 950 a cikin mutane shi. Yau ina annabi Nuhu? Wannan shine kallon da ya kamata mutane su na wa duniya. Ko ba jima ko ba zama ka je zauna a duniya, wallahi wata ran ka zama tarihi. Yanzu Abubakar Shekau ba zama tarihi ba, kamar yadda Maitatsine da Muhammad Yusuf suka zama tarihi. Yanzu ya mutu.
Ya zama tarihi. To Fir'auna ba ku duba duk iskancin da ya ta yi, ya tara duk 'yan Bani Isra'ila, ya ce: "Ya ayyuhal mala'u ma alimtu lakum min ilahin ghairi." Ya ce ban san kuna da wani abu ubangiji mai ba ni ba. Fa hashara, ya ƙara tara su a wata aya. Fa na da ya magana da bore, fa qala, ya ce: "Ana ni Fir'auna rabbukum ala, ni ne ubangijin kuma ɗaukaki." Fa akadahu Allahu nakalal akhirati wal ula. Sai Allah ya kama shi da maganan da ya faɗa ta farkon da ta biyu. Kun ga daga farko ya ta iskanci, yadda yanka 'ya'yan Bani Isra'ila, yuzabbihu abana'ahum wa yastahi nisa'ahum. Allah da kanshi ya ce innahu kana minal mufsidin. He yanka 'ya'ya maza, ya bar mata in sun girma da su. Malamin tarihi sun ce Fir'auna ya shekara 40 yana yanka 'ya'yan Bani Isra'ila, amma kun ga duk Allah ya mar talala ya bar shi. Amma ran da Allah zai kama shi shine nakalal akhir. He Allah ya kama shi da laifin faɗan da na farko da na biyu. Kun ga shine mai Allah. To kun ga barin shi da Allah yake ta wannan iskanci, mai Allah ya mar? Kun ga Allah ya mar talala. Kun gane ko? To shine irin talalan da Allah ya Abubakar Shekau, yana ta iskanci, ya aza fi ƙarfin gwamnati, bai san Allah barin shi ba. Saboda haka saƙona ga sauran shugabannin Boko Haram, Albarnawi da sauransu wa'inda suke raye, ya kamata ku ya kanku kiyamar laili, kar ku yi irin mutuwan da Abubakar Shekau ya. Saboda haka ku tuba, ku yi saranda, ku tuba, ku yi saranda. In ba haka ba, wallahi ƙarshen ku ya fi ƙarshen Abubakar Shekau muni. Saboda dukka shugabannin ku daga kan Muhammad Yusuf, an ce da na gaba ake gane zurfin ruwa, tunda bai mutuwa mai kyau ba, to billahi lazi Shekau bai mutuwa mai kyau ba. Kai Albarnawi da sauran, kun san babu wani wanda zai mutuwa mai kyau a cikin ku. Mutu ko sallatan ku ba a yi, ko sallatan ku ba a yi. Eh, to saboda haka shawara na da kuma sakona ga sauran shugabannin Boko Haram shine ku ji tsoron Allah, ku tuba, ku tuba da wannan abubuwan da kuke, ku miƙa kanku ga gwamnati. Idan kuka miƙa da gwamnati kanku da gwamnati, daga baya sai ku samu duk laifin da kai ba a shiga tsakanin bawa da Allah. Allah zai iya yafe maka. Amma wallahi wannan hanyar da kuka ci gaba da ba mai kullewa waje, kamar yanda sauran ba su kulle ba ka ba kulle ba. Kuma babban abun da za ku duba shine har yanzu ba wanda ya sai ga maka wallahi akan me suke faɗa. Ni da kaina na tambayi amir amir na Boko Haram sun fi guda nawa. Akwai amir da muka kama da Darussalam, ka tambaye su akan me suke faɗa, billahi da zai bai sani ba. Wanda ya sa akan me kuke faɗa, akan me kuke faɗa, me dalilin faɗan ku, akan me kuke da kuna jihadi, akan me? That is the question.